Alamu na nuni da cewa Atiku Abubakar ya yi wa Peter Obi tayin takarar kujerar mataimakin shugaban ƙasa domin su kayar da gwamnatin Tinubu a kakar zaɓen 2027, kamar yadda jaridar Punch ta tabbatar. Guguwar sauyin sheƙa da kuma haɗakar siyasa a Najeriya na ƙara karkaɗawa, kuma a yanzu abubuwa na ɗaukar sabon salo, inda tsaffin jigajigan siyasa suka fara noƙe-noƙe. Babban labarin da ke ɗaukar hankali yanzu shine tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya miƙa tayin zama mataimakinsa ga Peter Obi, tsohon gwamnan jihar Anambra kana tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a 2023. To amma da sharaɗin cewa wa'adi ɗaya jal za su yi akan mulki, kamar yadda majiyoyi suka tabbatarwa jaridar Punch. Idan ba a manta ba, a baya ma Atiku Abubakar da Peter Obi sun taɓa yin takara tare a 2019 a jam'iyyar PDP, amma ba su kai ga nasara ba. A wannan karan akwai hasashen ko suna duba yiwuwar tsayawa takara ƙarƙashin jam'iyyar African Democratic Congress ADC saboda rikicin cikin gida na jam'iyyun PDP da Labour Party. Yanzu haka ma dai shugaban jam'iyyar ta ADC Ralph Nwosu ya tabbatar da tattaunawa don kafa sabuwar gamayya da ya ce za ta ceto Najeriya. To amma kuna ganin Atiku da Peter Obin za su iya kawar da Tinubu da APC a 2027? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.